أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 290 a karatun da muke gabatarwa ta nazarin hadisan al'adabul mufrad, littafin al'imam Bukhari. Muna ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara da rahma. Za mu ci gaba daga hadisi na 279 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan mai cutar musulmai. Allah ka tsare mu. Al-Imam Bukhari cikin hikimar Allah ya gabatar da babi akan kada musulmi ya ƙyale a cuce shi a rami guda sau biyu. To sai biyo bayan shi da wannan babi da ke ɗauke da bayani akan mai cutar musulmai. Ya kawo babi na 618, babu man rama bil laili, babi akan wanda yake jifa a cikin dare. حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب المصري قال حدثني يحيى بن أبي سليمان المديني عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يتشي من رمانا بالليل، wanda ya jefe mu a cikin dare, falaisa minna, baya tare da mu. Kala Abu Abdullah, wato al-Imam Bukhari kenan, shine Abu Abdullah mai littafin, ya ce fi isnadihi nadarun, amma ga isnadin hadisin akwai abin dubawa, kamar yana nuna hadisin yana da rauni. Wannan hadisin ingantacce ne babu shakka. Hadisin yana al-Musnad, shine hadisi na 871. Ya zo da riwaya biyu kamar yadda ka gani a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ramana bil laili falaisa minna, wanda ya jefe mu a cikin dare to baya tare da mu. A littafin al-Musnad aka samu riwaya ta biyu, man ramana bin nabli falaisa minna, wanda ya jefe mu da kifiya shine annablu, wanda ya harbe mu da kifiya falaisa minna, baya tare da mu. Da wanda ya jifa a cikin dare da wanda ya harbi musulmi da kifiya, ai duk sun cutar da musulmai ne. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ba su tare da mu. Hadisin yana Sharhu Mushkil al-Asar na al-Imam Tahawi, hadisi na 1327, yana al-Mu'jam al-Awsat, hadisi na 9340, Babu shakka hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don takrijinsa yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2339, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6270. To wannan riwaya ta Abu Huraira kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya jefe mu a cikin dare baya tare da mu. Wannan kalma ta cewar baya tare da mu kalma ce mai tsananin gaske. Dandan mutumin da manzon Allah ya ce baka tare da shi, babu shakka mutum ya taɓe. Allah ka tsare mu. Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya jefe mu, yana nufin mu musulmai, ba shi kaɗai ba. Duk wanda zai riƙa jifan musulmi a cikin dare to baya tare da musulman. Wanda zai ɗauki makami yana harbin musulmai baya tare da musulman. Shine abin da manzon Allah yake nufi. Kuma wannan hadisin ba wai sahabi ɗaya ne ya ruwaito shi ba, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo wannan riwaya ta Abu Huraira. Na biyu akwai Buraida bin al-Husayb, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ramana bil laili falaysa minna. Yanda kaga hadisin nan a littafin na riwayar Abu Huraira, haka shi ma Buraida bin al-Husayb ya ruwaito, duk wanda ya jefe mu a cikin dare to baya tare da mu. Riwayar hadisin sa yana Musnad al-Imam al-Bazzar, haka nan shi ma yana al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani bi isnad alladhi qablahu, isnadin hadisin Buraida da isnadin Abu Huraira kusan duk ɗaya ne, su sun inganta. To akwai riwayar da ya zo kuma, wannan riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alaina saifa falaisa minna, wanda ya zara takobi gare mu to baya tare da mu. Kaga wannan magana ce da ake da musulmai ba da kafirai ba. Ana magana da yana mutumin da yake ganin shi ma musulmi ne, shine manzon Allah yake tabbatar masa da matsayinsa. Idan zaka jefi musulmai a cikin dare, idan zaka harbi musulmai da kifiya, idan zaka zara takobi ga musulmai, manzon Allah ya ce falasta minhu, baka tare da manzon Allah. Man salla alaina saifa, duk wanda ya zare mana takobi, falaisa minna, baya tare da mu. Wato saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna tsanantar yan uwantaka a tsakanin musulmai, aka haramta ka cire makami. Idan da za ka miƙa makami ga musulmi ba daidai ba ne ka miƙa mar kanta, sai dai ka miƙa mar mariƙin makamin. Bare kuma wanda zai cire makami a cikin masallaci. Duk waɗannan manzon Allah ya hana a zamaninsa. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, hadisin 162. Sahabbai biyu kenan. Sannan na uku, Abdullahi bin Ja'far, yaron Ja'far bin Abi Talib, wan Sayyiduna Ali, Allah ya kara masa yarda, wanda ya girma a hannun manzon Allah. Bayan rasuwar Ja'far, Abdullahi bin Ja'far ya zauna a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine shi ma ya ruwaito wannan hadisi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ramana bil laili falaysa minna, duk wanda ya jefe mu a cikin dare to baya tare da mu. Hadisin sa yana da ɗan tsawo, amma shi ma dai hadisin ya inganta, yana al-Mu'jam al-Awsat. Al-Imam Tabarani ya kawo riwayoyin nan gaba ɗayan su. Na hudun su shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ramana bil laili falaysa minna, duk wanda ya jefe mu a cikin dare to baya tare da mu. Waɗannan sahabbai mutum huɗu, babu shakka hadisai da suka ruwaito hadisai ne waɗanda isnadinsu yana da kyau. Don haka al-Imam Bukhari ya kawo mana wannan hadisi saboda ishara gare mu. Abinda musulmi zai tunani shine komai daɗewa akwai ranar komawa ga Allah. Tsiran musulmi a kiyama yana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi duk mutumin da ya tashi baya tare da manzon Allah, wannan mutum ya halaka. Saboda haka manzon Allah yake gaya mana abubuwan da za su iya raba ka da shi a ranar tashin kiyama. Mai hankali ya hankali kafin mutuwa. Allah ka samu iya. Al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir da yake Sharhul Jami' Sagir, saboda hadisan nan duka al-Imam Suyuti ya kawo su al-Jami'u Sagir, da sai zama al-Imam al-Munawi yana cikin waɗanda suka yi sharhin al-Jami'u Sagir, Littafin sa Faidul Qadir a juz'i na 6 shafin 139 ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, man rama ila jihatina bil qasiyyi laylan, mutum ya ɗauki kwari da baka a cikin dare ya yi harbi, ya san wannan gurin da ya harba kifiyar gefen musulmai ne. To hadisin da ya zo da kamar lafazi kashi biyu, wanda ya yi harbi kawai, wanda ya jifa a cikin dare, kaga ko da tsakuwa ne, falaisa minna. Me yasa? Sai al-Imam Munawi ya ce abin da yasa Annabi ya faɗi wannan, li'annahu harabana, saboda duk wanda zai ɗauki dutse yana jifan musulmai to yana faɗa da musulmai kenan. Wanda zai ɗauki makami kifiya yana harbin musulmai yana faɗa da musulmai kenan. To sai al-Imam Munawi ya ce wa muharabatu ahlil imani ayatul kufrani, ai alamar kafirci shine ka yaƙi masu imani. Duk mutumin da zai iya ɗaukan makami ya harbi musulmi yana riƙe da babban alamar ba musulmi ba ne, alama ce ta kafirci. Abu laisa alamin hajina, malamai suke ƙoƙarin tawili ga hadisin. Akwai daga cikin salaf wanda ke ganin waɗannan hadisai haramun ne musulmi ya ƙoƙarin tawilin su, abin da Annabi ya faɗa dole haka zaka bar shi, domin idan akwai batun buƙatar tawili Annabi zai fassara. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi kaza baya tare da shi, saboda haka kad ma mutum ya yi ƙoƙarin gyara wannan hadisin. Abinda manzon Allah ya faɗa shi ne, kuma tabbatan tsira shi ne kana tare da shi. Shi ko ya faɗa duk wanda ya kaza baya tare da shi. Saboda haka ka bar yadda magana ta zo saboda mutane su kiyaye. Domin me? Min haƙƙil muslim alal muslim an yansurahu. Asali abin da Alƙur'ani ya karantar da mu, abin da hadisai suka tabbatar mana, akwai hakki a tsakanin musulmai. Hadisai masu ɗimbin yawa, hakkin musulmi akan musulmi ya taimaka mar, wannan babu shakka hakki ne a tsakanin musulmi da musulmi. Idan kaga ya shiga wani hali ka taimake shi, wa yuqatila dunahu, idan kaga ana yaƙarsa ka ba shi kariya. La an yur'ibahu, ba wai a wayi gari kai kake tsoratar da shi ba. Maimakon kai da zaka ba shi kariya, an wayi gari kai ne ma mai razanar da shi, yur'ibahu. Shine ya ce fa damirul mutakallim fil mawdi'aini li ahli al-imani. Saboda haka inda duk kaga Annabi yana magana game da waɗannan hadisai, yana magana ne akan musulmai ba akan kafirai ba. Musulmai ake magana da su. Sai ce to asali kuwa akwai sababi abin da ya faru, domin idan ka ji Annabi ya faɗi magana to la shakka akwai abin da ya sa ya faɗa. Sababuhu anna qauma minal munafiqin. Lokacin da manzon Allah ya dawo garin Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai zama akwai munafikai ba su jin daɗin ci gaban musulmai. Saboda haka suna son su riƙa tada hankalin musulmi ta inda ko za a dace musulmai su yi tunanin mabarin garin. To kuma munafikai ne saboda suna cikin musulmai. Yarmuna buyutal ba'dil mu'minin, saboda haka in dare yayi sai su riƙa harbi da duwatsu a gidajen musulmai. Kuma har yanzu yana faruwa, zaka ga wata rana zaka ji ana jifa da tsakuwa a saman gidanka, a ce aljanu ne. Ba wani aljani, wani munafiki ne yake harbi saman gidanka saboda ya tada hankalinka, ka riƙa tunanin wannan gidan ma akwai iskoki, saboda haka za ka sayar, baya son ka zauna unguwan. Abin da ya faru kenan a zamanin farko. Sai ya zama duk dare musulmai su zo su samu Annabi, ya Rasulallah, mu fa an yi ta jifan gidajenmu cikin dare. To shine manzon Allah ya faɗa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya sani a garin akwai Yahudawa, akwai munafikai. Inda a ce kafirai ne suke yi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya nuna munafikai suke wannan. Saboda haka sai manzon Allah ya ce to duk wanda zai yaƙe mu ai baya tare da mu. Kaga yana nuna in ma kana ganin kai mumini ne, to kai ba mumini ba ne, kai ba musulmi ba ne. Shine sai al-Imam Munawi ya ce to kar ka ɗauka wannan razanarwan da tsoratarwan shine kaɗai Annabi yake nufi. A'a, yashmalu hadha at-tahdid kullama fa'alahu min al-muslimina bi ahadin minhum. Duk wani abin da musulmi zai yi da nufin li'adawa, saboda ya nuna adawarsa ga musulmi ya cutar da shi, wahtiqarin ko raini ga musulmi, wa mizahin ko kuma saboda ya mai da musulmi abin wasa, Lima fihi min at-tafriq min at-tafzi'i wa tarwi'i, duk abin da ya shafi razanarwa da tsoratarwa, wannan yana jawo maka wannan alkawari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya nuna maka wannan hadisin yana daga cikin hadisai waɗanda suke nuna hurumin musulmi. Musulmi yana da hurumi, kamar yadda manzon Allah ya dinga tsawatar mana a hudubarsa ta ban kwana, yana cewa jinin musulmi, dukiyar musulmi, mutuncin musulmi yana da hurumi a wurin Allah. Kuma annabi ya daidaita wannan hurumin da hurumin Makka da Ka'aba, sai da manzon Allah ya faɗa kusa da rasuwar shi. Kaga ya gwada cewa musulmi yana da wata kima mai girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To alamar munafinci ne ka samu musulmi yana ƙoƙarin tozarta musulmi. Duk wanda ke ƙoƙarin tozarta musulmi, annabi ya ce bai tare da ni. Wannan shine zahirin hadisin manzon Allah. Saboda ka wajibi ne mu yi hattara. Allah ka samu gane. Ko zikirul layl, me yasa aka ce cikin dare? Saboda abin ya auku ne a dare. Laisa bi ma'zurin fihi, ba wai ana nuna cewar sai in ka jefi gidan musulmi da daddare ne za ka yi laifi ba, ko sai in ka harbi musulmi cikin dare. Abin da yake nunawa asali mutanen banza sun fi kai hari a cikin dare, sun fi kai hari a cikin dare. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan misali, amma ba wai yana nuna cewar inda za ka yi da ranan akwai sassauci ba ne. Mu je hadisi na gaba. حدثنا خالد بن مخلد البجلي قال حدثنا سليمان بن بلال القرشي عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه. سهيل بن أبي صالح يكرر حديث daga baban shine Abu Salih As-Samman, almajirin Abu Huraira. An Abi Huraira ta qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ma hadisin Abu Huraira ne har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hamala alaina silaha falaisa minna. Wanda ya ɗauki makami a kanmu to baya tare da mu. Kaga Imam Bukhari sai kawo wannan a baya don kar ka ɗauka abin ma ya tsaya ga kifiya ko ga duwatsu. Yanzu bari ya tabbatar maka wato gaba ɗaya makami ake nufi, makami kowane iri. Man hamala alaina silaha, wanda ya ɗauki makami a kanmu, wato wanda ya zara makami, kamar yadda ya zo a wancan hadisi muka karanta, wanda ya zare takobi. Amma a nan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira makami gaba ɗaya. Saboda ka kowane irin makami, idan musulmi ya zara makami a kan musulmi, manzon Allah ya ce to baya tare da musulmai. Nasallallahu salamata wal afiya. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Musamman al-Imam Muslim yayi masa babi musamman, ya kawo hadisin 164. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 2104. To wannan hadisin shi ma ba mutum ɗaya rawaito shi ba, akwai riwaya ta gaba mu karanta. Haddasana Muhammad bin al-Ala'i. Muhammad bin al-Ala'i ana ce masa Abu Kuraibin al-Hamdani, malamin al-Imam Bukhari, ya rawaito hadisin nan. Kala haddasana Abu Usama, ya ce Abu Usama shine Hammad bin Usama al-Kufi, ya karantar da shi an Buraida bin Abdullah bin Abi Buraida an Abi Musa. Kaga hadisi na biyu daga Abu Musa al-Ash'ari, shi ma sahabin manzon Allah. Wannan hadisi na biyu lafazi ɗaya ne da wancan hadisin. Qala qala an-nabiyyu, qala qala Rasulullah. Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗauki makami a kanmu to baya tare da mu. Kaga shi ma lafazin yana kama da wancan hadisi na baya, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Shi wannan hadisin na Abu Musa al-Ash'ari yana Sahihul Bukhari. Bayan al-Imam Bukhari ya kawo shi a nan al-Adabul Mufrad, kuma ya kawo shi a can Sahihul Bukhari, ya mar babi, sunan babin kenan, man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗauki makami mu musulmai ya faɗa da mu to baya tare da mu. Hadisi na 771, kuma yana Sahihu Muslim. Shi ma al-Imam Muslim babin da ya ma hadisin kenan, man hamala alaina silaha falaysa minna, sai kawo hadisin 164. Hadisi ne muttafaqun alai. Kaga ga hadisin Abu Huraira, wancan hadisi na Abu Huraira Al-Imam Bukhari bai kawo shi a Al-Jami'u Sahih ba, amma al-Imam Muslim ya ruwaito shi, kuma al-Imam Bukhari sai ya kawo shi a wannan littafi Al-Adabul Mufrad. Amma hadisin Abu Musa yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Zahiri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka yasa kaji Allah ya ba da shaida ga manzonsa. Ai duk wanda ke karanta Alqur'ani ya tabbata manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Wallahi duk mai karanta Alqur'ani ya sani manzon Allah bai bar wata matsala a rufe ba, sai da ya fito ya bayyana ƙarara, domin idan an tashi a lahira ba ka da uzuri gabansa. Annabi ya faɗa duk abin da ya kamata ya faɗa. Shedan shi ke fisgan mutane. Kaga mutum yana yaƙar musulmai kuma yana kurin shi ma musulmi ne, kamar shi ne aka aiko da musuluncin zuwa ga duniya. Ga wanda ya zo da musuluncin duniya ga abin da ya faɗa: duk wanda zai ɗauki makami a kanmu baya tare da mu. Idan annabi ya ce ba ka tare da shi, ba ban ga ta inda za ka tashi a lahira a kusa da manzon Allah ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka za ka ga malamai suna cewa ana nufin ai kai ma musulmi ne, amma dai baka yi ridda ba, sai dai mai laifi. Duk wannan tawilin manzon Allah bai yi shi ba. Wanda ya zara makami a kan musulmi, annabi ya ce bai tare da shi. Har manzon Allah ya bar duniya abin da ya faɗa kenan. Saboda haka duk wanda zai zo ya ce a'a ana nufin bai yi ridda ba dai, amma dai fasiki ne, wanda kai kake kwaskwarima. Kuma ba shi kaɗai ba, waɗannan mutane biyu ba ne. Na uku akwai Salamatu binul Akwa'i, shi ma sahabi ne. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaito wannan hadisi daga annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alaina saifa falaysa minna. Duk wanda ya zare takobi gare mu to baya tare da mu. Yana Sahihu Muslim, babu kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babin dai al-Imam Muslim ya jera waɗannan hadisan, ya kawo su a jere, shine hadisin 162. Sannan na huɗu akwai Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗauki makami a kanmu baya tare da mu. Hadisin Abdullahi bin Umar yana Sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi da hadisin Abu Musa, ya jera su a wuri guda, shine hadisin 6874. Kuma ya kawo shi a wani babi inda yake fassara inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Al-Imam Bukhari yana magana akan wannan aya inda Allah yake cewa in ka kashe mutum ɗaya kamar duniya ka kashe, in ji Allah. In ka raya mutum ɗaya kamar ka raya duniya. Wannan fa Alqur'ani ne. To al-Imam Bukhari da yake fassara wannan sai ya ce to shi yasa ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, duk wanda ya zara makami akan musulmai to baya tare da musulmai. Shine hadisin 6874, hadisin Abdullah bin Umar, kuma yana Sahihu Muslim a wannan babi man hamala alaina sila falaysa minna, hadisi na 98. To sannan mutum da biyar, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin Amr bin Auf al-Muzani, shi ma sahabi ne. Amr bin Auf al-Muzani shi ma ya rawaito wannan hadisi. Mutum na shida zaka gan shi a Sahihu Ibn Hibban, shine Abdullah bin Abbas. Al-Imam Ibn Hibban ya kawo hadisin sa, shine hadisin 4588, kuma yana Al-Mu'jam al-Awsat, kamar yadda al-Imam Tabarani ya rawaito waɗancan hadisai a jere, haka nan ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas a cikin littafinsa. Baya ga shi mutum na bakwai akwai Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Na takwas Abdullah bin Amri bin al-Asi, shi ma ya rawaito wannan hadisin daga manzon Allah. A hadisin Abdullah bin Amri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna, wanda ya ɗauki makami a kanmu baya tare da mu. Sai manzon Allah ya ce wala rasada bi tariqin, haka wanda ya datse hanyar mutane, wanda ya datse hanyar mutane baya tare da mu. Haka manzon Allah ya faɗa. Wanda shi ke nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jiza. Manzon Allah ya faɗi komi. Hadisin yana al-Musnad, hadisin 6724. To zaka ga sharhin da malamai suke ta yi game da waɗannan hadisai, don hadisan sun fi ƙarfin mutum mai hankali ya ƙaryata su.
In mutum yana da hankali ba zai karyata waɗannan ba, saboda sahabban da suka rawaito hadisan suna da yawa, hanyoyin da aka samu hadisan kuma ingantattu ne, ta inda duk ake neman ingancin hadisi waɗannan hadisai sun cin masa. Saboda haka ba mutumin da zai fito ya ƙaryata su wallahi sai mai ganganci, ko ma mutumin da ba ma musulmi ba, don mai imani ba zai ƙaryata maganar annabi ba. Allah ka tsare mu. To wannan shine kamar al-Imam an-Nawawi, in ka dubi sharhu sahihi Muslim juzi na farko shafin 109 yayi sharhi akai, yayi sharhi game da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa laysa minni. Babu shakka malamai suna cewa shi abin da annabi yake faɗa a nan ba wai yana raba ka da, ba wai yana magana ne ta gefen imani ba, yana magana ne akan cewa idan akwai wanda ya kwaikwayi salon rayuwarsa to baka cikin su. Mimman ihtada bi hadiyi, lasta mimman ihtada bi hadiyi, baka cikin waɗanda suka kwaikwayi salon rayuwana. Wahtada bi ilmi wa amali, baka cikin mutanen da suka ɗauki ilimi na, suka ɗauki aiki na, wa husni tariqati, da kyawun salon rayuwana, kai baka samu ba. Domin idan mutum ya kwaikwayi salon rayuwar manzon Allah, wallahi ba zai datse hanyar mutane da sunan yana musulmi ba, ba zai ba. Kuma ba zai taɓa cire makami ya tunkari musulmi mai kalmar shahada alhali shi yana ikirarin musulmi ne, ba zai ba. Shi yasa manzon Allah ya raba kansa da wannan mutumin. Kuma zaka ga sharhin nan, sharh sahihi Muslim, yana juz'i na 16 shafin 144, yana cewa laisa hadha min akhlaqil mu'minin, wannan baya cikin halayen masu imani. Idan mutum mai imanin gaskiya ne, wannan ba halin ƙwarai ba ne gare shi. Allazina wasafahum Allah, domin Allah ya siffanta masu imani a cikin Alqur'ani. Haka ma zaka gani siffar a cikin hadisan manzon Allah. Me siffar da Allah ya yi wa masu imani a cikin Alqur'ani? Allah ya siffanta su bir rahma, suna da tausayi, bainahum, a tsakaninsu. Innamal mu'minuna ikhwa, muminai yan uwa ne. Wata'awunu alal birri wattaqwa, Allah ya siffanta muminai suna haɗa kai akan abin da ya shafi aikin ƙwarai, abin da ya shafi tsoron Allah. Manzon Allah ya kamanta rayuwar muminai, ja'alahum kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dha, kamar ɗaki ne, kagon gabas ya taimaka ma kagon yamma da na kudu da arewa, sannan ɗaki ya tsaya. Wa kal jasadil wahid, a wani hadisi manzon Allah ya ce muminai kamar jiki ɗaya ne. Idan zazzaɓi ya kama, idan aka samu cuta a wata gaba, duk jikin sai ya kamu da zazzaɓi. Wa annal mu'mina yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Manzon Allah ya ce shi mumini yana so ma dan uwansa irin abin da ya so ma kansa. To duk waɗannan gaba ɗaya babu su. Dan duk mutumin da zai zara makami, to hakkokin musulmi akan musulmi da ya rusa su gaba ɗaya. To haka ma za ka gani ta bayanin Ibn Hajar, yana Fathul Bari, mujallar na 3 shafin 163, yana cewa laysal murad bihi ikhrajuhu an ad-din, walakin fa'idatu iradihi bi hadha al-lafzi al-mubalaga fi ar-rad'i. Me yasa annabi ya fito da wannan magana a irin wannan tsari? Saboda ya nuna maka ya tsananta ta wajen tsawatarwa anil wuqu'i fi misli zalika. Kar musulmi ya yadda ya auka ma abin da yake kama da wannan. Kar ka yadda ka cutar da musulmi a rayuwarka inda hali har ka bar duniya, saboda musulmi yana da hurumi. Abinda manzon Allah ya nuna mana, wato inda a ce musulmi zai yi tunani, hudubar da manzon Allah ya yi ga sahabbansa hajjinsa na bankwana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita Ka'aba da jinin musulmi da mutuncinsa da dukiyarsa. Yanzu abin da zai gwada ma haɗarin, da wanda zai je ya rusa ɗakin Ka'aba da wanda zai zubar da jinin musulmi ɗaya daidai suke a wurin Allah. Shi sa manzon Allah ya ba da wannan misali, amma kuma masu hankali ke iya gane shi. Kuma ba wannan hadisin kaɗai ba, tsarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ta wajen bayyana maka hurumin musulmi yana da hadisai masu ɗimbin yawan gaske. Akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana Sahihu Muslim, hadisin 112.
Manidda'a ma laysa lahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi korafin dukiyar da ba tashi ba, fa laysa minna, baya tare da mu. Kaji kuma wannan hadisi. Sau nawa ake samun musulmi yayi tsaye yana gardama akan dukiyar wani tashi ce? Baran ma Abuja, saboda in kana da fili in baka yi hankali ba, wani sai ya ce naka nashi ne, kuma ku ta rigima, ya kuma san ba nashin ba ne. To abinda manzon Allah ya faɗa kenan, saboda ai shi ma ka cutar da wannan musulmin. Manidda'a ma laysa lahu, duk wanda yayi korafi dukiyar da ba tashi ba, manzon Allah ya ce fa laysa minna, baya tare da mu. Kuma wallahi akwai musulmai da suke wannan aikin sa kenan, hanyar samun kuɗin sa kenan, ya tada rikici, ya shiga filinka saboda yana da kuɗi. In ba kai sa'a ba ma sai an ɗaure ka, filinka ne kuma a ɗaure ka saboda babu adalci. Kuma ƙarshe ma abin da annabi ya ce, wal ya tabawwa maq'adahu minan nar, ya ma shirya wurin zamansa a wutar jahannama tun bai mutu ba. Wallahi haka manzon Allah ya faɗa, hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 112. Wanda duk zai yi ƙorafin dukiyar wani yana ƙoƙari ya mai da ita nashi, ta abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Saboda kai ma ai ka cutar da musulmin, saboda dukiyar musulmi kimanta da jinin ɗaya ne. In mutum zai iya taɓa dukiyar musulmi, to zai iya taɓa jininsa. Guda ukun nan annabi ya daidaita da jinin musulmi da dukiyarsa da mutuncinsa, matsayinsu guda ne a wurin Allah. Da sannan akwai hadisin Abdullahi bin Amrin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa minna man lam yarham sagirana wa ya'rifa haqqa kabirina, wanda bai tausaya ma yara ba, bai tausaya ma yaranmu ba, kuma bai san hakkin manyanmu ba, manzon Allah ya ce bai tare da mu. Bai tausaya ma yara kuma bai tausaya, zai kama tsoho da malami da mai kuɗi da mai sarauta, na haka duk zai cutar da su. Wannan hadisi yana Sahihu Targhib, hadisi na 100. Akwai lafazin da ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yarham sagirana wa ya'rifa haqqa kabirina falaysa minna. Duk wanda bai tausaya ma yaran mu ba kuma bai san hakkin manyan mu ba, baya tare da mu. To ka duba abin da ke faruwa a tsakanin musulmi da musulmi. A ce an samu musulmi ne zai kai hari ga musulmai, ya yi ta'adi ma yara da manya, kuma ya dawo gida ya ce yana sallah, har ma zai yi sujuda ga Allah. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 1920, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 5444. Mun ma karanta a littafin Al'adabul Mufrad hadisin Abdullahi bin Amri wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man lam yarham sagirana wa yuwaqqir kabirana. Duk wanda bai tausaya ma ƙananan mu ba kuma baya daraja manyan mu, baya daraja manyan mu. Kaga a tsari na musulunci ana daraja babban mutum ko da kafiri ne. Saboda haka idan aka tafi yaƙi, manzon Allah yakan ba mu manyan kafirai mutum girmamawa, wanda a dalilin haka da yawa suke musulunta. Lokacin da aka zo Fathu Makka, manzon Allah ya ce shi Abu Sufyan ya ɗauka za a kama shi ne a ɗaure. Manzon Allah yake cewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Saboda haka sai kafirai na rugawa suna shiga gidan Abu Sufyan. Kaga shi fa ya ɗauka shi ma ya shiga halaka. Manzon Allah ya ce wanda ma ya nemi mafakansa ya tsira. Amma sai a waye gari musulmi yanzu ya farma 'yan uwa musulmai, ya wulaƙanta sarakuna, ya wulaƙanta maluma, ya wulaƙanta manyan mutane. Manzon Allah ya ce duk wanda bai daraja manyanmu ba baya tare da mu. Hadisin yana al-Musnad kuma yana Silsilatu Sahiha, yana mujallar na 5 shafi na 230, za ka ga takarijinsa, wanda ke nuna cewar al-i'tida'u alal kabiri bil qawli aw al fi'li aw al ishara kal i'tida'i ala janabi rasulillah. Don mutumin da zai iya ta'adi ga musulmi, idan mutum zai iya ta'adi ga musulmi ta abubuwa guda uku, maganarsa, aikinsa ko ishara, annabi ya ce kamar kayi ta'adi ne gare shi shi kansa. In za ka iya wa musulmai ta'adi ta abubuwa guda uku, da maganarka, da aikinka, da ishararka, Ka i'tida'ihi ala janabi rasulillah. Wallahi kamar ka taɓa manzon Allah ne. Annabi ya faɗa ƙarara waɗannan hadisai, saboda haka yasa annabi yake cewa falaisa minna, bai ce falaisa minni ba, falaisa minna, baya tare da mu, saboda annabi ya daidaita kansa da al'ummarsa, saboda hurumin guda ce. Hadisin ya zo ta riwayar Anas bin Malik. Wannan hadisin Abdullah bin Amr muka karanta, akwai riwayar Anas bin Malik. Abin da ya faru shine Anas ya ba da labari, ya ce wata rana ja'a shaykhun yuridu nabi, wani tsoho ya taho majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana so ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa abta alqawmu anhu an yuwassi'u lahu. Ya zo majalisi, sai jama'an da suke majalisin suka kiyarda su dan bubbuɗa ya wuce, kuma tsoho ne yana da furfura. Faƙala nabi, annabi yana kallon su, sai manzon Allah ya ce musu, laisa minna man lam yarham sagirana, duk wanda bai tausaya ma ƙaramin mu baya tare da mu, wa yuwaqqir kabirana, duk wanda ba zai mutunta babban mutum a cikin mu ba baya tare da mu. Ai yana faɗa, Anas bin Malik ya ce sai wuri ya buɗe, kowa sai yana buɗe ya ce wuce wuce wuce. Hadisin yana sunan Tirmidhi, kitabul birri was-sila, babu ma ja'a fi rahmatis sibyani. Hadisin yana sahihul jami'i sagir, hadisin 5445. Sannan akwai riwayar Jabir bin Abdullah, annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma ya ce mallam laisa minna, ya fara da wannan kalmar, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa ya'rif haqqa sagirina, duk wanda ba zai mutunta babban mutum daga cikin mu ba, wanda ba zai daraja shi ba. In ka ga mutum yana wulaƙanta mai mulki ko mai mukami, wallahi bai san sunnar Manzon Allah ba. Don mutumin da Allah ya ba shi ɗaukaka, to manzon Allah yana daraja shi. Wa ya arif haƙƙa sagirina, wanda bai san hakkin yaranmu ba, manzon Allah ya ce ba ya tare da mu. To kuma akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ne ma mafi shahara, saboda aka yi sa musamman aka samu babuka a littafin fiqh, shine yaudaran musulmi. Wannan ya fi kowane babi na cutar da musulmi faɗi, saboda aka yi sa aka samu babin, aka samu babukansa a littafin fiqh, shine yaudaran musulmi, wanda kuma ka san a yanzu sana'a ce ma, sana'a ce. Saboda haka akwai wasu na nan yan yahu ko me ake ce musu, musulmi yana ƙoƙarin ya koyi yanda zai cuci ɗan uwansa musulmi, yanda za ka yaudari musulmi ka samu dukiyarsa. Wanda yana daga cikin misalin haka, Abu Huraira yake cewa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam marra ala subrati ta'amin, ya taho sai ya wuce kasuwa. Annabi yakan shiga kasuwa saboda ya yi gyara ma'attajirai. Ya zo wuce wani mai sai da kaya, sai ya tara hatsi, shine as-subra, kamar yanzu a littafin an-nihaya wanda yana juzu na 3 shafi na 10. As-subra shine at-ta'amul mujtami kalkuma, yanda 'yan kasuwa suke sai da hatsi, kasan za a tara shi wuri guda. To tara wanda ake ya saka busasshe a sama, amma mai ɗanye yana cikin, yana ƙasa. Idan aka ce ɗanye wanda bai da kyau kenan. Fa adkhala yadahu fiha, annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kai ɗan kasuwa ka ɓoye mummuna a ƙasa, wanda in ka lura haka ake sai da kayan yanzu. Ko dai idan za a kasa doya sai a sa ƙananan a ƙasa, a kawo manya-manya a sa a sama, ko a sa rubabbu a ƙasa a kawo masu kyau a ɗora a sama. Ai yaudara ce. Ai da wanda zai yi wannan da wanda zai maka damfara duk tafiye su ɗaya ne, saboda ai yana amfani da damar baka gane ba, saboda haka sai ya cuce ka. Wannan shine yaudara. Shine shi kuma annabi Allah ya sanar da shi, saboda haka sai manzon Allah ya tura hannunsa cikin hatsin, fanalat asabi'uhu balalan, manzon Allah sai ya ji yatsunsa sun jiƙa. Da ya ciro hannunsa sai ya gan a jiƙe, saman yana bushe. Manzon Allah sai ya ce, ma hadha ya sahibat ta'am, ya kai mai sai da abinci, wannan menene?
Sai ce asabatu sama'u, ai ruwan sama ne ya samu abin ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce afala ja'altahu fawqa at-ta'ami? In ruwan sama ne ya same shi, ai sai ka fito da shi sama kowa ya gani. Kai yarahun nasu, mutane su gani. Idan mutum yana son ya sayi mara kyau din sai ya saya. Sai manzo Allah ya ce man gasha falaisa minna. Duk wanda zai yi yaudara, dan shine algush, duk wanda zai ɓoye gaskiya, manzo Allah ya ce falaisa minni, baya tare da ni. A wannan hadisin na Abu Huraira. Amma akwai lafazin da ya zo a Sahihu Muslim wanda musamman ya masa babi man gashana falaisa minna, hadisin 102. Littafin al-Imam al-Hakim, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ila suqi, ya shiga kasuwa. Fara'a hintatan musabbara, manzo Allah ya ga alkama an kakkasa jinsi jinsi iri iri ana sayarwa. Fa adkhala yadahu fiha, manzo Allah ya shigar da hannunsa. Fa wajada balalan, ya tarar da cikin abincin a jike yake bai bushe ba. Sai manzo Allah ya ce ala, ku sani. Kaga wannan ya nuna an kira 'yan kasuwan gaba ɗaya. Ku sani, man gashana falaisa minna, duk wanda ya yaudare mu to baya tare da mu. Annabi ya faɗi wannan. To wannan kaga kenan hatta ɗan kasuwa duk abin da zai zama yaudara shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka yasa malamai fiqh suke ɗaukan wani a matsayin ƙa'ida. Algush, duk abin da zaka ɓoye gaskiya haramun ne. Hadisin malamai da yawa sun yi magana a kansa, kuma za ka gan shi a littafin fiqh. Riwayar Abu Huraira, anna nabiyya marra bi rajulin yabi'u ta'aman, wannan riwaya ta uku kenan. Yace wata rana annabi ya zo wuce wani mutum yana sai da abinci. Fa qala, sai ya ce kaifa tabi'u, ta yaya kake sai da abincin? Sai ya bashi labari. Fa uhiya ilai, yan annabi yana tsaye sai Allah ya mar wahayi, in ji Abu Huraira. Allah sai ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi an adkhil yadaka fi, sa hannunka a cikin abincin. Fa adkhala yadahu, sai annabi ya saka hannunsa. Fa idza huwa mablul, sai ga hannunsa yana jike. Sai annabi ya ce masa laisa minna man gasha. Wannan riwaya kenan. Duk wanda ya yaudara to baya tare da mu. Yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi karahiyatul gishi fil buyu. Sai annabi ya ce masa afala ja'altahu fawqa at-ta'ami hatta yarahu an-nasu, me ya hana ka sanya abincin a bayyane mutane su gani? Sai ce man gasha falaisa minna, duk wanda zai yi cuta, duk wanda zai ɓoye gaskiya, duk wanda zai yaudara to baya tare da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Shi wannan hadisi ya samu riwayar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen mutum 12. Baya ga hadisin Abdullah bin Amrin, an samu riwaya daban-daban waɗanda suka tabbatar da wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani misali, akwai hadisin Abdullah bin Umar, shi ma ya ba da labarin kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa, ya tarar da wani yana sai da hatsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu a ciki, yake ce mar, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane wannan hatsin an yi algush, an ɓoye mara kyau a ƙasa, sai aka bayyana mai kyau a sama. Sai Annabi ya ce, bi za ala hidda wa za ala hidda. Sai Annabi ya koya mar yadda ya kamata yi, ya ware mara kyau ya sai da shi, ya ware mai kyau ya sai da shi. Ba a ce an hana ka sai da mara kyau ɗin ba, amma ka ware shi kuma ka nuna shi. Saboda haka idan mutum ya zo saya, za ka ce mar wannan masarar ba ta da kyau, to amma dai ga ta in kana buƙata kuma ga kuɗinta. Wannan masarar mai kyau ce zalla, ita ma ga kuɗinta. Haka manzon Allah ya koya mar yadda ya kamata ya yi kasuwancinsa. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da yanda ma ya kamata a ce 'yan kasuwa suna gudanar da kasuwancinsu. To bayan Annabi ya faɗa masa haka, shine sai ya ce, man gashana falaisa minna, duk wanda zai yaudare mu to baya tare da mu. Don haka idan aka ce akwai kaya yana da farashi, wannan yana faruwa da yawa. Za ka samu kaya dama asali yana da farashinsa a gari, saboda haka sai bako ya zo wucewa, wannan kayan ana sai da shi misali 1,000, ma da yake bako ne, shi wannan ɗan kasuwan da ya fahimci ba ɗan gari ba ne, ya zo yana buƙata, sai ya ce ba zan sayar ba sai 10,000. Sai ya cire 10,000 ya bashi, ya karɓi kaya ya tafi. Sai ya ce ai ya ci halal. Ta ina? Ai yaudara ka yi. Da sai ka gaya mar kayan nan farashinsa 1,000 ne, amma ni ba zan sayar maka ba sai 10,000. Sai ce to na yadda ba ni saboda ina buƙata. To ka ci halal. Shine abin da manzon Allah yake karantar mana. Kaga dole ne ka gaya wa mutum gaskiya, idan da ra'ayinsa ya karɓi wannan abin, to baka da laifi a wurin Allah. To akwai riwayar da ta zo ta biyu ta Abdullah bin Umar. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho kasuwa ya tarar da abin da suke yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka tara 'yan kasuwan. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu la gisha bainal muslimin, babu yaudara a tsakanin musulmi. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa, babu yaudara a tsakanin musulmai. Saboda haka sai Annabi ya ce laisa minna man gashana, duk mutumin da ya yaudare mu, wanda ya ɓoye mana gaskiya, to baya tare da mu. Kuma wannan hadisin Abdullah bin Umar isnadin sa yana da kyau, zaka gani a littafin Gayatul Maram hadisin 341. Kuma akwai mutum na uku shine Abul Hamra'i Hilal bin al-Harisi, wanda shi ma ya tabbatar da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira 'yan kasuwa ya yi musu gargaɗi. Hadisinsa yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 6407. Kuma akwai mutum na huɗu shine Abdullahi bin Abbas, shi ma ya rawaito hadisin manzon Allah yana cewa man gashana falaysa minna wa man ramana bil laili falaysa minna. Abdullahi bin Abbas ya hada riwayoyi kashi biyu ɗin nan. Na biyar Huzaifatu bin al-Yamani, shi ma ya rawaito hadisin man gashana falaysa minna.
Hadisin sa yana al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani. Mutum na shida, Abdullah bin Mas'ud, man gashana falaysa minna. To a hadisin Abdullah bin Mas'ud sai annabi ya fassara al-gush. Manzon Allah ya ce wal makru wal khida'u fin nari, da makirci da yaudara ba suna kai mai yin su wuta. Kaga kenan algush shine makirci da yaudara. Ka riƙa kulla makirci yadda zaka cuci wani, ko yaudara yadda zaka samu dukiyarsa a fakaice wanda shi bai sani ba. Manzon Allah ya ce duk mutumin da yake wannan finnari, makomarsa wuta ne. Zaka ga takrijin a littafin Irwa'ul Ghalil, mujallal na 5, shafin 164. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 6408, yana Sahihu Targhib, hadisin 1768. Mutum na bakwai, Abdullahi bin Zaidin al-Ansari, shi ma ya rawaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana falaysa minna, kamar hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Wal makru wal khida'u fin nari, da makirci da yaudara suna kai mutum wuta. Allah ka tsare mu. Hadisin yana da kyau, yana Sahihu Ibn Hibban. Na takwas, Albara'u bin Azibin, hadisin sa yana al-Mujam al-Awsat na al-Imam Tabarani. Marra nabiyyu bi ta'amin fa adkhala yadahu, shi ma ya ba da labari annabi ya shiga kasuwa, kamar hadisin Abu Huraira. Sai manzon Allah ya ce man gashana fa laysa minna. Mutum na tara, Aisha matar manzon Allah, man gashana fa laysa minna, hadisin ta yana Sahihu Targhib, hadisin 1773. Na 10, wata riwaya ta biyu ta Anas bin Malik ya ce kharaja Rasulullah ila suq, manzon Allah musamman ya tafi kasuwa, kamar yadda Abu Hurairah ya ba da labari a hadisinsa. Annabi ya tambayi ɗan kasuwan ya ce me yasa ka yi haka, ma hamalaka ala haza, me yasa ka yi haka? Sai ya ce wallazi ba asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, innahu la ta'amun wahidun, na ga abinci ɗaya ne ai, wannan busasshe wancan ɗanye, amma dai duk abincin ɗaya ne. Sai manzon Allah ya ce masa to abin da za ka yi, afala azaltar ratba ala hiddatihi, me yasa ba za ka ware ɗanyen shi kaɗai ba, wal yabisa ala hiddatihi, ka ware busasshen shi kaɗansa, fayabta'una ma ya'rifuna, kaga mutane za su sai abin da suka gani. Shine sai ya faɗa mar ka'ida a ƙarshe, man gashana falaysa minna, duk wanda ya yaudare mu to baya tare da mu. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 1767. Na 11, Abu Musa al-Ash'ari, shine Abdullah bin Qaisin, manzon Allah ya ce man gashana falaysa minna, hadisin sa shine yake da rauni, yana Gayatul Maram. Na 12, hadisin Buraida bin Husayb. Sannan akwai Abu Burda bin Niyarin Hani'ul Ansari. Waɗannan duk sahabbai sun ruwaito waɗannan hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhimmi shine yaudara. Duk abin da aka samu yaudara, ka ɓoye gaskiya, to babu shakka mutum ba zai kasance yana tare da Annabi ba a ranar tashin kiyama. Saboda haka ya sa ma shugabanni suka shiga cikin ƙarƙashin algush, wanda ya zo ta hadisin Huzaifa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce inna hasa takunu umara'u, za a samu shugabanni nan gaba, yakzibuna, su yi muku ƙarya, wa yazlimuna, su cuce ku, za su yi ƙarya su yi zalunci. Kaga kenan mutum ne zai taho saboda ya ruɗe ka, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kuma haka yake faruwa a yanzu. Saboda haka zai yi rantsuwar da duk zai yi, idan kun zaɓe shi zai gina muku makaranta, zai muku gada, zai yi waye, amma a zuciyarsa ya san ƙarya yake. Abinda Annabi ya faɗa da kansa kenan, yakzibuna, suna ƙarya don su samu ƙuri'a. Sai Annabi ya ce wa yazlimuna, sai su yi zalunci. Sai Annabi ya ce faman saddaqahum bi kazibihim, wanda ya gaskanta su akan ƙaryarsu, wa a'anahum ala zulmihim, duk wanda ya taimaka musu akan zalunci, falaysa minna, baya tare da mu. Me yasa manzon Allah ya ce baya tare da mu? Saboda shi din ma ai kamar yaudara ce, ba ma kama ba, yaudara ce, yaudara ce da cin amana. Saboda ka san ba za ka samu ƙuri'a ba sai ka bi ta wancan hanya. Saboda ka tunda mutane suna son wannan hanyar, sai ka raba ta wannan hanya, sai ka ce in kun yi min kaza zan yi kaza, alhali a zuciyarsa ya san ba zai yi ba. Ta Annabi ya ce bai tare da shi. Dalilin da ya sa Annabi ya ce bai tare da saboda mayaudari ne, kuma algush yaudara ce.
Kaga kenan da abin da 'yan kasuwa suke da abin da 'yan siyasa suke sai ya zamanto babi guda ne, duk da cewar ba duka ba ne. Allah ka shirya al'ummar. To ba ma shi ba, wanda ma ya taimaka mishi annabi ya ce baya tare da shi. Ba ma shi azzalumin shugaban ba, wanda ma ya taimaka mar akan ya ci nasara akan manufarsa, manzon Allah ya ce wallahi bai tare da shi. Kuma annabi sai ya ce bayan kaga duk waɗancan hadisai da muka yi magana, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa falaysa minna. Amma a wannan hadisin da ya zo magana akan shugaba sai ya ce walastu minhum, kuma ni bana tare da su. Sai ya ce wala yaridu alayyal hauba, kuma ba zai gangaro tafkin ruwa na a filin hisabi ba. Duk shugaban da zai yaudara ga jama'ansa, manzon Allah ya ce ba ni ba shi, kuma ba zai taho gare ni ya sha ruwa a tafkina ba. Sai manzon Allah ya ce amma man lam yusaddiqum bi kadhibihim wa lam yu'inhum ala zulmihim, waɗannan shugabanni idan baka taimaka musu akan zaluncin su ba, ka yi iya abin da zaka iya, manzon Allah ya ce fa huwa minni, yana tare da ni, wa ana minhu, ina tare da shi. Wa sayaridu alayya alhawda, kuma zai iso ga tafkin ruwana. Kaga kenan ashe ba wai yaudarar ta kasuwanci ba ne kadai, yaudara ta mulki ita ma tana raba ka da manzon Allah. Kuma hadisin yana sahihu targhib, hadisi na 2242, yana ya zo ta hadisin Ka'ab bin Ujra, kamar da muka ce wannan hadisin Huzaifa ne, waɗannan sahabbai sun ruwaito shi, hadisin ingantacce ne. Sannan akwai salon yaudara kuma har yanzu waɗanda mutane da yawa suna yi. Hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man khabbaba zaujata imri'in, duk wanda ya zuga matar wani, au mamlukahu, ko bawan wani, ya yi marbore auren ya mutu, manzon Allah ya ce falaisa minna, baya tare da mu. Ai da yawa yana faruwa, zaka ga mutum ya ga matar aure, saboda haka zai ƙoƙari ya ga ya kashe auren nata saboda shi ya aura. Manzon Allah ya ce baka tare da shi, saboda yaudara ce. Hadisin yana sahihu Abi Dawud, hadisin 5170, yana sahihul Jami'i Sagir, hadisin 6223. Akwai riwaya da ta zo ta Buraida, don wannan hadisi ya ce man khabbaba zaujata imri'in, wanda ya zuga matar wani, wani mutum, annabi ya ce wani mutum. Saboda haka yasa malamai ke cewa ko da kafiri ne, saboda za ka samu wani saboda ya ga kafiri na da mata, bari ya raba shi da matan. Shi yasa annabi ya ce imri'in. To a riwaya ta biyu, man khabbaba ala imri'in zawjatahu. Riwayar farko man khabbaba zawjata imri'in, ko man khabbaba ala imri'in zawjatahu, manzon Allah ya ce falaysa minna, baya tare da mu. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 325. A littafin al-musu'atul fiqhiyya, mujallal na 5, shafin 251. Wannan hadisin shi yasa al-Imam Malik, Allah ya mishi rahama, mazhabar Malikiya tana tsanantawa idan mutum ya nemi matar wani, ya yi ƙoƙari ya zuga ta auren ya mutu, to sarraha al-fuqaha bi tabyiqi alaihi wa zajrihi. Malaman fiqihu sun takura ma matsalarsa. Misali ga mazhabar Malikiya, bi ta'bid tahrimi mar'a al-mukhabbaba ala man afsadaha ala zawjiha abadan. Tunda ya kashe auren wani wata yana so ya aura, to shi kuma ba zai auri wannan matar ba har abada. Ko da aure yayi a wurin Allah ba aure ba ne, zina ce. Saboda ka aure da shi da ita baya inganta har abada. Me yasa? Saboda ana cewa mu'amalatan lahu bi naqidi qasdihi. Ai manufarsa shine ya ɓata auren wani, to sai Allah ya ɓata nashi. Wali Allah ya takhidha nasu zalika zari'atan ila ifsadi zawjati. Domin idan ba a haka ba, to ta nan za a samu mutane na ɓata auren wasu mutane, suna kashe auren su, su auri matan. Kuma wannan ita ce fahimtar Ibnu Taymiyya. Ibn Taymiyya yana da fahimtar cewa idan har ka nemi matar aure, auren ya mutu, to da kai da ita auren ku har abada ba zai halatta ba. Za ka gani Alfatawa Kubra, yana mujalla na 5 shafin 461, yana Kashaful Qina, mujalla na 5 shafi na 74. Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Aljawabul Kafi Shafin 154 ya ce domin ta'adin da ka yi ba ɗaya ba ne. Ta'adin da mutum ya yi na neman matar aure, ta'adin ba ɗaya ba ne. Fa inna talabal ashiqu wasla ma'ashuqihi wa musharakata zawji wa sayyidi, ya zama ka yi ta'adi ma auren wani, saboda haka kana neman matar da mijinta ya riga ya samu izinin Allah, saboda haka kai kuma kana ƙoƙarin kana neman ta, shi kuma alhali tana matar aure. Fa fi zalika min ismi, na ɗaya ya ce akwai zunubi. Me zunubin? Zulmil gairi, ka cuci wani. Ma la'allahu la yaqsuru an ismil fahishati, ba mamaki ta'adin naka bai ma tsaya ga zina ba. Wa illam yarubba alaiha wala yasqutu haqqul ghairi bi tawbati, shine yake cewa ta'adin da mutum yayi na neman mata aure dan ya tuba, wannan tubar ba ta raba shi da wannan zunubi. Yace haqqul ghairi bi tawbati min al fahisha, misali dan ya daina zina da matar auren ko ya daina neman ta, ya ce Allah na tuba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wallahi tuban bai yi ba. Fa inna taubata, domin ita tuba, wa in asqatat haqqallah, tuba tana kayar da hakkin Allah. Saboda shi Allah komai yawan zunubin ka, in ka nemi gafara Allah zai gafarta maka, Allah mai yafewa ne. To amma kuma ba hakkin Allah kaɗai ba ne ai. Fa haqqul abdi baqin lahu al-mutalaba bihi yawm al-qiyamah, hakkin mijin yana nan yana jira, kuma mijin nan sai ya nemi wannan hakkin nashi a ranar tashin kiyama. Hakki ne wanda sai an nema. Fa inna min zulmil walidi ifsadahu waladihi wa fulzata kabdihi, misali yana daga zalunci ka cuci mutum ka raba shi da ɗansa, wa man huwa a'azzu alaihi min nafsihi, domin babu abin da mutum yake buƙata a rayuwarsa kamar matar shi, kamar ɗansa. Ka raba mutum da ɗansa, ya ce ba ƙaramin zunubi ba ne. Wannan malamai suna misali da shi akan zalunci mafi muni, shine a raba ɗa da uwa ko da iyayenta, da iyayensa. Fa zulmu zauji, cutar da aka yi ma wannan mijin, bi ifsadi habibatihi, an ɓata mar matar shi, kuma ya ɗauki lokaci kafin ya samu soyayyarta har aka kai ga ƙulla aure, suna zaune sai aka ɓata ta. Wal jinayatu ala firashi, sannan an yi ta'adi ma shimfiɗarsa. A'azamu min zulmihi bi akhdhi malihi, ya ce kaga zalunci biyu ɗin nan ya fi a ce ka ƙwace dukiyar mutum kullihi gaba ɗaya. Ka ɓata mar mata, illar ta fi muni akan ƙwace mai dukiya. Wali hadha yu'zihi zalika a'zam, saboda ka taɓa matar mutum ya fi cutar da shi mimma yu'zihi akhdhu malihi, akan a ce ka ƙwace dukiyarsa. Wala ya'dilu zalika indahu illa safaku damihi, babu abin da yake daidai da ƙwace matar wani sai kawai zubar da jininsa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Fama lahu min a'zam, shine sai ce fama lahu min zulmin a'zam isman min fi'l al-fahisha. Fa in kana dhalika haqqan ligazin fi sabilillah, idan ya kasance dan ana samu, zaka samu wani ya tafi harkan wa'azi ko ya tafi da'awa ko ya tafi jihadi, wani kuma a nan cikin gari yana neman matarsa. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuqifa lahul jani alfa'ilu yawm alqiyama. Manzon Allah ya faɗa, kuma gaskiya ne, hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 1897. Idan mutum ya nemi matar wani, Allah zai tsaye da shi a filin hisabi da wancan mijin matan. Sai Allah ya ce wa mijin matan, khudh min hasanatihi ma shi'ita, ga ladan mutumin nan a tare, ka ɗebi abin da ka ga dama. Shi wannan mai neman matan nashi yana tsaye yana kallo, bai isa ya hana ba. Shine sai Annabi ya ce masahabbai, fa ma zannukum, me ya zatonku? Wato abin da Annabi yake nufi, kana ganin mijin matan nan zai rage lada ɗaya? Manzo Allah ya yake tambayan su, ai ba zai rage komi ba. Sai ce fa ma tazunnuna yabqu lahu min hasanatihi, me kake tsammani wanda zai saura na ladan wannan mutumin? Yace fa in indafa ila zalika an yakuna al-mazluma jarun. To wannan guda kenan. Yace ta inda kuma zunubin ya karu, Idan ya kasance makwabcinka ne, aw za rahimin muhtaram muharramin, ko akwai wato dangantaka a tsakani, maharami ne. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce ta'addada zulm, kaga zaluncin ya taɗa ƙaruwa, akwai hakkin maƙwabtaka. Fasara zulman mu'akkadan bi qati'atir rahimi, kaga an samu zulmi, zalunci dan an taɓa maƙwabtaka, an taɓa hakkin maƙwabtaka. Sannan akwai hadisin manzon Allah, annabi ya ce la yadkhulul jannata qati'u rahimin, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk mutumin da bai tsare makwabcinsa daga sharrinsa ba, ba zai shiga aljanna ba. To idan ya zama matar makwabci ne, kaga nan ma zaluncin ya karu. Idan ya zama an yanke zumunci fa, don ana samun auren zumunci, mutum ya auri wata danginsa, sai a samu wani ya zo ya kashe auren, kaga zumunci ya samu illa. Manzon Allah ya ce la yadkhulul jannata qati'u rahimin, wanda ya sababin yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. To shine sai Ibn al-Qayyim ya ce ista'ana al-ashiqu ala wisali ma'shuqihi bi shayatin al-jinn. Tana yiwuwa kuma wani sai ya hada ma da sihiri, dan akwai waɗanda ke sihiri dan su kashe auren wani su auri mace, imma bi sihirin aw istikdamin aw nahwi zalika. To a nan tunda ya hada da sihiri, baya ga waɗancan laifuka da ya samu, yanzu kuma an samu laifin kufur sihiri, kaga ya zama kafiri a dalilin me? A dalilin sha'awa. Fa in lam yaf'alhu huwa wa radiya bihi kana radiyan bil kufri ghayr, yana cewa ghayra karihin li husuli maqsudihi, wa hadha laysa bi ba'id min al kufri. Saboda haka yasa Ibn Qayyim Jawziya yake cewa mutumin da zai shiga neman matar aure, to abin da ya rage shi daga kafirci ba shi da yawa. Ta'addin da yake ciki yana da ɗimbin yawa, zalunci ne akan zalunci. Allah ka tsare mu. Sai mu je karatu har yanzu, mu karanta babi na 619. Idza arada Allahu qabda abdin bi ardin, idan Allah ya yi nufin zai karɓi ran mutum a wata ƙasa, ja'ala lahu haja, Allah yana samar buƙata a wannan ƙasan. Saboda ka Allah ba a shan gaban Allah da hikima, babu wanda ya isa ma Allah dabara. Idan Allah ya kaddara mutuwar mutum tana wata ƙasa, to yana samar buƙata a wannan ƙasan, da kansa zai tafi, da kansa zai je, kuma nan ne ajalinsa. حدثنا سليمان بن حرب الواشحي قال حدثنا حماد بن زيد الأزدي عن أيوب السختياني عن أيوب السختياني عن أبي المليح. أبو المليح شيني آمر بن أسامة الهذلي، عن رجل من قومه، ya karɓo hadisin daga wani mutum wanda kabilarsu guda, mutanen Huzail, Larabawan Huzail. Wa kanat lahu suhba, shi wannan mutumin ya sahibci Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ake nufi da kanat lahu suhba, ya kasance ya samu wato daraja ta sahibtar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai kira sunan shi ba. Wato akwai wani mutum sahabin Annabi ne, kabilar su guda, shi ya bashi labari, amma kuma bai faɗi sunansa ba. To a ka'idar hadisi, inda aka ce maka sahabi ya faɗi magana, ba a neman ma sanin sunan shi, saboda Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce idza arada Allahu qabda abdin bi ardin, idan Allah ya yi nufin karɓar ran wani mutum a wata ƙasa, ja'ala lahu biha haja, Allah yana saka mar buƙata a wannan ƙasan. Saboda ka da kanka za ka tashi ka je ƙasan. Hadisin ingantacce ne, yana silsilatu sahiha, hadisi na 2221. Kamar yadda ya kawo hadisin a nan, an samu riwayar Abu Azza Yasar bin Abdullahi al-Hudhali. Wannan ya fito da sunan asali wanda ya ruwaito hadisin, wanda a nan bai bayyana shi ba. Ana ce mar Abu Azzata Yasar bin Abdullahi al-Hudhali, mashhurun bi kunyatihi lahu. Kasancewar shi wannan sahabin a haka aka san shi, har ma ba a san sunan shi ba, ana ce mar Abu Azzata, Abu Azzata. Amma akwai malaman da ke ganin sunansa Yasar bin Abdullah al-Hudhali.
Kuma iyakar hadisin da ya rawaito daga manzon Allah kenan. Wannan hadisin shi kadai. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, inna Allah Tabaraka wa ta'ala idza arada qabda ruhi abdin bi ardin, shi Allah mai albarka da ɗaukaka idan yayi nufin zai karɓi ran bawa a wata ƙasa, ja'ala lahu fiha ko kuma biha hajatan. Duk riwaya sun zo. Zaka ga hadisin a littafin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, hadisin 129 zuwa 30. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 735. Kuma akwai riwaya ta biyu, Matar bin Ukamis as-Sulami, shi ma sahabi ne, ana kiran shi Matar bin Ukamisin as-Sulami. Sahabi ne wanda bayan rasuwar manzon Allah ya koma zama a Kufa. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qada Allahu li abdin an yamuta bi ardin, idan Allah ya hukunta ma bawa zai mutu a wata ƙasa, ja'ala lahu ilaiha haja, sai Allah ya saka ma wannan mutumin buƙata a wannan ƙasan. Wannan riwayarsa tana Sunan Tirmizi, kuma hadisin shi ma ya inganta, yana Sahihu Tirmizi hadisin 2146, kuma shine hadisin 2147, ya kawo su a jere. In ka dubi littafin Al-Faidul Qadir, al-Imam al-Munawi a mujallar na farko shafin 417 ya ce a riwaya ta al-Imam al-Hakim an samu ƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza balaga aqsa atharihi, saboda haka zaka ga mutum ya ɗauki dukiyarsa ya biya kuɗin mota ya tattafiya, sai an zo iyakar inda Allah ya ce takunsa na ƙarshe kenan, sai ya iso gurin, tawaffahu Allah biya, sai Allah ya karɓi ran. Fataqulu al-ardu yawm al-qiyamah, saboda haka ita ƙasa a ranar kiyama sai ta ce, ya rabbi, ya Allah, haza mastauda'tani, to ga ajiyar da ka bani. Sai ƙasa ta ce, ga ajiyar da ka bani ya Allah, ta miƙa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce malamai suna mana gargaɗi game da wannan hadisi, haza tanbihun lil abdi ala tayaqquz lil mauti, ana farkar da mu ne kullum mu zauna cikin hattaran mutuwa. Kar ka yi tsammani wai sai ka yi doguwar jinya. Wal isti'dad lahu bi ta'a, me ke sa a ce wani ya shirya wa mutuwa? Biyayya ga Allah da manzo kadai. Wal khuruj min al mazalimi, duk wani hakki ka zan ka tabbata ka rabu da shi. Saboda haka idan akwai hakkin wani a rubuce, bayan na mutu akwai bashin wani, a wannan motar ba tawa bace, wannan gida ba nawa ba, duk wani hakki na mutum ya zama akwai bayaninsa, saboda in ka mutu hakkoki ba su tauye ba. Wanda shi ake ce ma at-tayaqqudhu lil mauti, farkawa game da mutuwa. Ka mai da hakkokin mutane, qada'ud daini, ana bin ka bashi ka riƙa ƙoƙarin biya. Wal wasiyatu bi malihi, idan kana da dukiyar da yawa ka bar wasiya, saboda mutuwa tana iya samun ka farar ɗaya kuma dukiya ta zanta magada. Amma idan ka bar wasiya dole ne sai an kiyaye wannan wasiya, tunda annabi ya ba mu dama har sulusi. Idan miliyan 30 ne an baka damar miliyan 10 ka yi wasiyarta. Su kaga za ka iya cewa na bar wasiya a gina masallaci ko a sai butoci ko a taimaka ma wasu, ko da danginka ne a ba su jari. Wal wasiyatu bi malihi wa alaihi fil habar fadlan anil khuruj ila safarihi. Kana zaune kenan ma. Al-imam al-Qurtubi ya ce bare kuma wanda tafiya ta same shi, ai bai kamata ma ka yi tafiya ba ka bar wasiya ba, saboda ita tafiya dama alama ce take nuna in ka tafi ba za ka dawo ba. Fa innahu la yadri aina kutibat maniyatuhu min al-baqa'i, baka san ina aka rubuta ƙasar da Allah zai karɓi ranka ba. Bare yanzu gashi tafiya ta same ka, sai ya dace da alamar mai tafiya lahira. Domin da zaran ka ɗauki jaka kana kimtsa kaya, to ya kamata wannan ya zo cikin tunaninka. Baka ganin alhazai? Za ga Alhaji ya tafi aikin hajji lafiyar sarau, lafiya kalau, amma sai ka ji an ce ya rasu. Shine yake cewa mashainaha khutan kutibat alaina wa man kutibat alaihi khutan mashaha wa arzaqun lana mutafarriqatun faman lam ta'tihi mashyan ataha wa man kutibat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu bi ardin siwaha falaysa yamutu fi ardin siwaha. Yana cewa duk tafiyar da muke yi Takawar da kake yi kutibat alaina, dama an rubuta. Zai tafi daga nan unguwan zuwa can, zai tafi wancan masallaci. Wa man kutibat alaihi khutan mashaha, duk wanda aka rubuta mai taku wallahi sai ya taka. Wa arzaqun, ya ce kaga arziki da muke ta nema, lana mutafarriqatin, dama an ajiye su wuri wuri daban-daban. Faman lam ta'atihi mashyan ataha. Ita dukiya da kake gani, abin da manzon Allah ya faɗa mana wanda kuma yana da wuyan gaskantawa sai ga mai imani. Manzon Allah ya ce ko baka nema ba sai ta zo. Arziki da kake gani in dai an rubuta za ka samu, faman lam ta'atihi mashyan ataha, ko dai arzikin ya zo ko kai za ka je, amma za ku haɗu. Sai aka ce wa man kutibat mitatuhu maniyatuhu bi ardi, idan aka rubuta ajalinka yana wata ƙasa, falaisa ya mutu fi ardin siwaha, ba fa zai mutu a wata ƙasa ba sai a wannan. Saboda haka yasa akwai labarin da za a kitabul musannaf, an taɓa ba da labarin nan, Ibnu Abi Shayba ya kawo shi, yana mujallar 8 shafin 118, labarin Shahr bin Haushab da yake cewa dakhala malakul mauti ala Suleiman. Akwai ranar da mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Suleiman alaihi salam. Faja'ala yanzuru ila rajulin min julasa'ihi yudimu ilaihi nazara. Shi wannan mala'ikan da ya taho majalisin Annabi Suleiman sai ya ƙura ma wani mutum ɗaya ido, ya dinga ƙuramar ido, yudimu ilaihi nazara, har dai mutumin ya gane wannan baƙon ya kallon ya yi yawa. Falamma kharaja, to shikenan sai mala'ikan mutuwa ya tashi ya tafiyarsa. To wannan mutumin da alamar tsiga jikinsa ya tashi, sai ya ce ma Annabi Suleiman, man haza, wai waye wannan ne? Sai Annabi Suleiman ya ce haza malakul maut, ai mala'ikan mutuwa ne alaihi salam. Sai ya ce laqad ra'aytuhu yanzuru ilayya ka annahu yuriduni, ai na ga ya kura min ido, dukkan alamu dai yana so ya ɗauke ni. To sai Annabi Sulaiman ya ce to yanzu ya za ka yi kenan? Fa ma turidu? Qala, sai ya ce uridu an tahmilani alar rihi. To abin da nake so, tunda kai Allah ya maka arziki, ka san Annabi Sulaiman yana sarrafa iska ta ɗauke shi ta kai shi inda duk yake so, wanda Alqur'ani ya tabbatar. Ina son ka hori iskan nan ta ɗauke ni, fatulqiyani bil Hindi, ta kai ni ƙasar Indiya. Ta Annabi Sulaiman ya ce shikenan. Fada abin rihi, ya kira wannan iskar, fahamalahu alaiha, ya ɗora wannan mutumin akan wannan iskar, fa alqathu bil Hindi, wannan iskar ta kai mutumin ƙasar Indiya. Shikenan iska ta dawo. Summa ata malakul mauti Suleiman, can sai ga mala'ikan mutuwa ya zo majalisin kuma har yanzu. Faƙala, lokacin da ya zo sai Annabi Sulaiman ya ce innaka kunta tudimun nazara ila rajul min julasa'i, kai da ka zo jiya ka kura ma wani daga cikin 'yan majalisa na ido har ya damu. Sai ya ce eh, ka san abin da ya sa na kura mar ido? Annabi Sulaiman ya ce ban sani ba. Ya ce kuntu a'jabu minhu, ai mamakin sa nake yi, domin inni umirtu an aqbida ruhahu bil Hindi, ni cewa aka yi in je Indiya in ɗauki ransa, wa huwa inda ka, sai gashi yana majalisinka. To kaga shine Annabi Sulaiman ya ce an gama. Kaga mutumin da ya kai kansa. Saboda haka wato ba wanda ya isa ya ma Allah dabara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.